A yanzu haka dai ta sake ɗaukar sabon salo, domin gwamnatin tarayya a ranar Laraban nan ta tafi kotu domin maka sanata nan daga jihar Bauchi, Sanata Isa Hamma Misau, kan ƙazafin da ta ce ya yi masu feta janar na 'yan sandan Najeriya. A don haka akwai buƙatar ya zo ya gurfana gaban kotu ya yi waɗannan bayanai filla-filla, kana kuma ya kawo shaidu kan waɗannan ƙazafin da ya masa. To koyaushe ne za a fara wannan shari'a da kuma sauran wannan abubuwan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. An ji wata ƙungiya a babban birnin tarayya Abuja a ranar Laraban nan, ita ma tana cewa waɗannan abubuwan da aka yi kan batun da ya shafi Isa Hamma Misau ya yi ne kawai domin ɓata sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya da kuma su ma'aikatan 'yan sandan baki ɗaya. A don haka an ɗauki nauyin shi ne a wani ɓangare. A don haka akwai buƙatar ya fito fili wa mutane bayanai kan waɗannan abubuwan da ke faruwa. To ta faru ta ƙare dai, domin wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ta mallaka wa gwamnatin tarayya gidaje guda 56 na tsohuwar ministar man fetur Zainab Alison Madueke, waɗanda aka ce ta siya a tsakanin shekaru na 2011 da kuma shekaru na 2013. A yanzu haka dai gwamnatin tarayya za ta mallake su har dindindin. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 198 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gane sirri da manyan hafsoshin sojan Najeriya tare da manyan shugabannin 'yan sanda da kuma mai ba shawara ta fuskar tsaro a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ganawar dai ta ɗauki kimanin sa'o'i 4 ana yi, sai dai a ƙarshe ba a bayyana wa manema labarai makasudin taron ba. Masu lura da al'amuran yau da kullum dai na ganin cewa ganawar tana da tasiri, musamman a ɓangaren sha'anin tsaron ƙasa. Wani tsohon hafsan sojan Najeriya, Aliko Rashid Haruna, cewa yayi akwai matsaloli da dama da ke buƙatar a riƙa mai da hankali akan su, musamman matsalar masu garkuwa da mutane. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya gargaɗi kamfanin rarraba wutar lantarki na Disco cewa su sai da kamfanin idan ba za su iya gudanar da kasuwancinsa ba. Osinbajo ya ja kunnen kamfanin ne a wajen wani taro da ake gudanarwa a Abuja bayan shugaban kamfanin Highest Holding Limited Tony Elumelu ya buƙaci gwamnati ta ƙara zuba kuɗi a cikin kamfanin raba wutar lantarki na Najeriya Discos. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce idan ba za su iya riƙe kamfanin wutar ba, su sai da kamfanin su kuma tsame hannayensu a ciki, domin a cewar sa gwamnati ba ta da kuɗaɗen da kamfanin ya nema, sai dai su lalabo hanyar samun kuɗaɗe da kansu. Gwamnatin tarayya dai ta saida wa 'yan kasuwa kashi 60 cikin 100 na kamfanin raba wutar lantarki a Najeriya, amma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Babbar kotun tarayya da ke Lagos ta ba da umarnin ƙwace wasu gidaje 56 mallakar tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke. Rahotanni sun ce Diezani ta mallaki gidajen ne a Lagos da Fatakwal tsakanin shekara ta 2011 zuwa ta 2013, inda ake amfani da gaban gidajen a matsayin kamfanoni. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta yi ikirarin cewa Diezani ta sayi kadarorin akan kuɗi dala miliyan 21,982,224, waɗanda ake sa ran cewa kuɗaɗen suna daga cikin maƙudan kuɗaɗen da ake tuhumar ta aka yi. Hukumar EFCC ta ce kadarorin sun haɗa da gidaje 29 waɗanda suka hada da masu ɗakuna huɗu guda takwas da masu ɗakuna uku guda shida da wasu gidaje biyu iri ɗaya da kuma gida mai ɗakuna huɗu guda ɗaya. Wasu 'yan bindiga daɗi sun halaka tsohon sakataren gwamnatin jihar Plateau Moses Gwam. 'Yan bindigar dai sun rutsa da Moses ne a ƙaramar hukumar Barkin Ladi, inda suka kashe shi tare da wani soja da kuma wani mai tsaron shago, kamar yadda rahotanni ke cewa. Wannan hari kuwa ya biyo bayan wani hari da aka kai kimanin makonni 2 da suka gabata a garin Kanam, inda wasu 'yan bindiga suka kashe mutane da dama a ƙauyen Gyangyan. Shugaban rundunar soja na musamman da ke jihar Plateau, Brigadier Muhammad Bello, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce maharan sun kashe wani soja da ke zaune a cikin wani shago da kuma mai tsaron shagon. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar, ASP Tio Petani, ya tabbatar da harin, inda ya ce an kai harin ne da misalin ƙarfe 9:20 na dare. Shugaban kamfanin NNPC Maikanti Baru ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya ba kamfanin umarnin ba da kwangilar harkar mai ta naira biliyan 640 a lokacin da yake jinya a birnin London. Maikanti Baru ya ce akalla shugaba Muhammadu Buhari ya amince da kwangiloli biyu daban-daban a ranakun 10 da kuma 31 ga watan Julin da ya gabata, wanda kuɗin su ya kai dala biliyan 1 da miliyan 780. Bari ya kara da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ba da kwangilar ne a lokacin jinyarsa a London da kuma bayan ya miƙa ragamar tafiyar da mulkin Najeriya ga mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo. Duk da dai Buhari ya miƙa ragamar tafiyar da Najeriya ga Osinbajo bayan neman izini daga majalisar dattawa, amma ya ci gaba da nuna ƙarfin ikonsa yayin jinyarsa a London ta hanyar ba da umarnin kwangilar, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Premium Times ta bayyana.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. To yanzu haka dai ta sake zani, domin gwamnatin tarayya ta ruga kotu domin ƙalubalantar sanatan nan daga jihar Bauchi, Sanata Isa Hamma Misau, kan zarge-zargen da ta ce da kuma ƙazafi ya yi wa Sifita Janar na 'yan sandan Najeriya. An ce ofishin Attorney General na Najeriya kuma ministan shari'a Abubakar Malami Su ne suka tabbatar da cewa sun kai kotun, kuma an kai waɗannan laifuka ne daban-daban, domin an ce laifukan guda biyu ne. Kowane laifi akwai batun da ake zargin shi Isa Hamma Misau ɗin da aikatawa. A da haka akwai buƙatar kotu duba da kuma tabbatar da cewa ta ɗauki matakin da ya dace na tabbatar da cewa an yi adalci a kowane ɓangare. Cikin ƙorafe-ƙorafen da ake yi, Isa Hamma Misau ya zargi Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya cewa dukkanin wani ɗan sanda da yake buƙatar a ƙara masa girma sai ya biya naira miliyan 2.500. Ya ce hakan akwai buƙatar a duba shi, in ji Isa Hamma Misau yake zargin Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya. Ya kuma yi zargin cewa an ware waɗansu maƙudan biliyoyin nairori wanda za a siyo motoci, amma kuma daga ƙarshe Sifeta Janar 'yan sandan Najeriya ya karkatar da su. Ya kuma ce akwai waɗansu batutuwa da suka shafi maganar su jin daɗin 'yan sandan, a don haka ba amfani da shi yadda ya kamata, a don haka sai ya fito ya mutane bayani. To gwamnatin tarayya ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin kiyaye mutuncin ɓangaren 'yan sanda da kuma irin ayyukan da suke yi baki ɗaya. To koma dai me zai je ya dawo, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan, domin dambarwar yanzu aka fara. An ji wata ƙungiya ma a birnin tarayya Abuja a ranar Laraban nan tana cewa an yi amfani da Sanata Isa Hamma Misau ne wajen ganin cewa an ciwe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutunci da kuma Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya. Sun ce sun yi mamaki irin waɗannan zarge-zarge da Sanata Isa Hamma Misau zai fito da su a halin yanzu na ganin cewa ya raunata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kuma shi Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya a kowane ɓangare. A don haka 'yan Najeriya su sa kafa su yi watsi da irin waɗannan zarge-zargen da ake yi. To amma dai yanzu haka gwamnatin tarayya ai tun ta riga ta garzaya kotu domin kalubalanta waɗannan zarge-zargen da shi Isa Hamma Misau ɗin ya yi. A yanzu haka dai wata kotun tarayya da ke zamanta a birnin Lagos ta riga ta mallaka gwamnatin tarayya gidajen nan guda 56 da aka kwato daga hannun tsohuwar ministan man fetur Zainab Alison Madueke, wanda aka kiyasta kuɗin su ya kai dala Amurka miliyan 21 a wancan lokaci da aka saya. An ce kuma an sayi waɗannan gidaje ne a tsakankanin shekaru ta 2011 da kuma shekara ta 2013 ta mallaki waɗannan gidajen. An ce kuma kuɗaɗen yadda ta samo su, ta yi amfani da waɗansu kamfanoni ne domin mallakar waɗannan gidaje, kana ta sanya kuɗaɗen gwamnatin tarayya a cikin waɗannan kamfanoni domin ta mallaki waɗannan gidaje, wanda a yanzu haka an riga an mallaka wa gwamnatin tarayya. Mai shari'ar ya ce dukkanin abubuwan da ake zargin wannan ya riga ta tabbata, kuma gwamnatin tarayya za ta ci gaba da amfani da su domin kuɗaɗen na haramun ne aka siya waɗannan gidajen. A haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ci gaba da mallakar su. To ko me zai biyo baya bayan wannan kotun tarayya ta riga ta yi wannan baki ɗaya? Duk da yake an ji ita da zan Alison Madueken tana kukan cewa fa a dawo da ita gida domin ta zo ta kare kanta daga birnin London, duk da yake gwamnatin tarayya ta ce ba ita ta kai ta London din ba, ita da kanta ɗauki jakar tafi London. A don haka babu buƙatar cewa gwamnatin tarayya ta dawo da ita, tunda ita ta kai kanta, to kamata ya ta dawo da ƙafafuwanta zuwa gida Najeriya idan hakan zai yiwu. To kuma dai me zai faru, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar sauya fasalin Najeriya, a ranar Laraban nan waɗansu daga cikin shugabannin arewacin Najeriya sun ce arewa ba ta tsoron raba ƙasa, arewa kuma ba ta tsoron cewa a sauya fasalin Najeriya, abin da ake buƙata kawai shine adalci. Ɗaya daga cikin mahalarta taron da aka yi a gidan Sardauna da ke nan Kaduna wanda ya gudana a ranar Laraban nan, Farfesa Awali Yadudu, farfesa ne akan abin da ya shafi harkokin shari'a daga Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi ƙarin haske kan wannan batu.
To, kamar yadda dai su wanda suka jagorancin wani taro suka faɗa, wani yunkuri ne na a samo wato wani haske da bayanai da za su fito daga masana ƙwararru wanda yake za su fitar da bayanai kuma na hakikanin gaskiya akan menene wato makomar ƙasar nan, kuma wani gudunmawa ne al'ummar arewa za su bayar a kan tattauna da ake yi don a tantance karya da gaskiya da kuma a ba a sa jama'ar mu akan wani tafarki a saiti wanda za su samu madogara. Kuma in ma an zo an ce za a tattauna wani abu ne wanda ya shafi makoman ƙasar nan, mu ma muna da ta cewa, kuma muna da wato fahimtar mu da kuma shawarwarin mu wanda suke za mu iya gabatarwa.
Wasu za su iya cewa sauya fasalin ƙasar nan da ake ta kiraye-kirayen yi a koda lokaci, wasu na cewa wai menene ake so wai za a sauya fasalin sa ne a Najeriya ma?
To, wanda suke ta kwaroroto dai ba su da wani wato abu guda fitacce, sai dai kawai a ta hasashe. Wani yunkuri ne na son zuciya. Wasu 'yan siyasa ne suna ganin a fahimtar su ba su suke jagoranci ba, ya za a cinna ma shugabanni masu ci a yanzu wuta don su sassauta, kuma su waɗannan mutane a ba su ragamar jagorancin ƙasar nan. Wannan fahimta ce daga musamman ɓangaren Gabas maso kudun ƙasar nan, sa'an nan ko kuma kudu maso gabas ɗin ƙasar nan. Akwai kuma wanda suke gani cewar duk da wato duk wani abu na mallaki da shugabanci da dukiyar ƙasar nan tana hannunsu, so kuma so suke a koma da wani jagoranci na ƙabilanci, kuma wanda yake a tsarin kundin tsarin mulki bayi da tushe, kuma shi ma dai son zuciya ne, don duk wani tanadi ne da wani yunkuri na menene za a yi ne nan gaba zaɓen da zai biyo baya. To akwai kuma da suke gani a dukiyarsu, arzikinsu na ƙasa, duk da doka da kundin tsarin mulki bai ce dukiyarsu ba ce, su a fahimtar su samo wata mafita a ƙasar nan, makomar ƙasar nan bai wuce na a ba su dukiyarsu, kuma kowa ma ya je ya san yadda zai sa gaban sai halaka, ba abin da ya dame su. To hakikani mutane sa ce wai mutanen arewa menene ku fahimtar mu? Mu fahimtar mu shine a ƙasar nan tana da wani tarihi, kuma kullum a shirye muke abu na hakikanin gaskiya a faɗe shi, kuma mu ne muka sadaukar da rawukanmu yawanci abubuwa na kullum mu muke wato wofantar da abubuwan da suke namu ne, ko kuma ana ƙwarar muna kallo ba mu ci a komai. Amma kuma muna ganin ma dai kamar yadda ba ne za su fito, amma ana son wani makoma ƙasar nan ba abu ne wanda za ka sa son zuciyarka ka ce shi ne in ba a yi yadda kake so ba ƙasar nan ba ta da wata kyakkyawan makoma. Sai a bi diddigi, ana shugabanci a bisa kundin tsarin mulki. In ma za ka kawo wani gyara wanda yake ba a ka taɓa cewa kundin tsarin mulki ba wahayi ba ne, ba kundin alkur'ani ba ne, ko kuma wani littafin addini wanda yake ba a iya canja shi ba, Allah ne ya saukar, za a iya kawo masa gyara. To amma ba wani gyara da za a yi mashi wanda yake ya yi karo da yadda ya tanadi, ko kuma a ce tanade-tanadensa a yi watsi da su, a kawo wani abu sabon da ke bayi da kuma madogara, wanda yake rudu ne kuma rashin kwanciyar hankali zai kawo, da kuma wa wasu ne shugabanci kawai wanda ke bayi da madogara, ko a bisa tsari na dimokuraɗiyya, ko a bisa tsari na doka, ko a bisa tsari na zamantakewa na jama'a.
Farfesa Awalu Yadudu kenan daga Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar sauya fasalin Najeriya kan wani taro da aka yi a Kaduna a ranar Laraban nan. Wani malami ma da ya halarci wajen wannan taron, masani kan diplomasiyyar duniya, Malam El Harun Muhammad, ya ce an bar arewacin Najeriya a baya duk da yake tana da faɗin ƙasa da kuma Allah ya huwace mata arziki iri-iri, amma 'yan arewa sun yi saki.
To wannan taro ya zo akan gaba dama a ɓangarori daban, ƙabilu daban-daban da mabiya addini daban-daban suna ganin yadda aka shirya haɗakar Najeriya bai yi ba, akwai cuta, akwai damfara. Musamman in muka ɗan koma baya kaɗan a gurguje, Iyamurai su ne suka fara kaɗa wannan kuge na a yaƙi. Nan da muke wannan taro, gidan marigayi Sardaunan Sokoto, a Premier a arewacin Najeriya, nan ne Iyamurai suka kashe shi. Wannan shi ya kawo sanadiyar juyin mulki, aka yi yaƙin basasa a tsakanin arewa da kuma kudancin ƙasar nan, wanda Iyamurai suka jagoranci wannan yaƙi kusan zamu ce. To Iyamurai ba su haƙura ba. Yanzu zancen nan da ake yi, akwai irin wannan yunkurin har wa yau da wani Kanu yake jagoranta cewa dai a sake tarwatsa Najeriya, Najeriya ba ta yi masu ba, kuma yana da magoya baya, kamar yadda shi mai girma shugaban ƙasa ya faɗa a jawabinsa na cika shekara 57 da samun mulki, ya ce abun damuwa ne da mamaki manyansu suna kallon su suna ƙoƙarin sake jefa jama'a cikin masifa na yaƙi. To a wannan kenan. Yarbawa su ma sun yi irin wannan yunkuri na a raba Najeriya, musamman lokacin da marigayi tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya karɓi ragaman shugabancin ƙasa. Sun yi yunkuri, su ma sun kafa nasu irin ƙungiyoyi, sun kuma samu goyon baya daga ƙasashe na duniya, sun yi gidajen rediyo, sun yi wurare na cewa a tarwatsa Najeriya. To a arewacin Najeriya mu kullum mu ne muke ƙoƙarin cewa a tafi a daidaita, duk da cewa mu ake zalunta.
Zaluncin nan a fili yake, ba ɓoye yake ba. In ka ɗauki ma'aikatan gwamnatin tarayya, kowace ma'aikata ka je ka ɗauki lissafin ƙididdiga, za ka iske ko dai Bayarabe ne suke da rinjaye ko kuma su Iyamurai suke da rinjaye. Mu ne koma baya a ma'aikata na gwamnatin tarayya. Ƙididdigar duka suna nan. In ka zo zancen wa suke juya akalar tattalin arzikin Najeriya, har wa yau da Yarbawan ne. A kasuwanci kuma yana hannun Iyamurai ne. Mu ne ke da ƙasa, mu ke noma abinci, mu muke ciyar da ƙasa, amma mu ne ake cewa kuma mun yi zalunci, mun koma baya. To wannan taro ya hararo cewa ne to a zo a zauna mana matsalolin, a sa su a tebur a gani.
Na amma malam, wasu suna cewa a kowane lokaci ita arewacin Najeriya, in aka zo abin da ya shafi yanki ko kuma ƙasa gabaki ɗaya, kafin arewa ta farga, bakin alƙalami ya riga ya bushe ko kuma ya kusan bushe, saboda wasu ma suna ganin cewa ai wannan taron ma ba a yi shi akan gaba ba.
Ai akan yi fargar jaji. Wannan ba ma za mu iya kiran shi fargajaji ba, ya zo akan gaba, ya yi daidai taron, saboda ai yanzu ne ake magana, kuma maganan kusan kowane ɓangare ya anshe ta, kowa ya anshe ta, har jam'iyyar da ke mulki ta kafa kwamiti a kai, gwamnonin arewa sun kafa kwamiti a kai, kuma tabbas gwamnatin tarayya za ta yi wani abu a kai. Dai mu yana daga cikin ma shawarwarin da za mu gabatar a ƙarƙashin ƙungiyar da muka zo na Northern Discussion Group, cewa to muna kira ga gwamnatin tarayya da ta kafa wani kwamiti ne na musamman da zai karɓi duk waɗannan koke-koken da ake magana, a yi nazarinsu, a tace su, a fitar da matsaya a kai. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke magana mu a kai a jawabin da za mu gabatar, a duba fasalin ƙasar, a sake tarwatsa tan, a sake shirya tan. Ba wani abu ne da ake jin tsoro ba, tunda mu ne ma ake zalunta. Mun yi maganganu guda uku muhimmai. Na farko, muna maganan cewa duk wani kaso da za a yi a ƙasa, to dole a yi la'akari da yawan ƙasa.
Malam El Harun Muhammad kenan, masani kan diplomasiyyar duniya, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar kasancewar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya da kuma ɗorewarta. Batun da ya shafi abubuwan da ake magana musamman dai kan shugabancin Muhammadu Buhari. Alhaji Tijjani Zangon Daura ya ce akwai ɗansu mutane guda biyu da suka dabaibaye shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma suka hana shi sakat, domin in ji shi su ne suke faɗin yadda za a yi. Ya ce akwai buƙatar a duba wannan batu.
Mamman Daura ya fuskance ni, ya ce min an ce ka aika a jajar Buhari ya kore ni, ni Mamman Daura ya kore Abba Kyari a gaban Ismail Isa Funtuwa. Na ce, "Malam Mamman, wani mukami Janar Buhari baka a gwamnatin shi? Menene sunan ofis ɗin zan ce ya kore ka?" Ba mu iya cewa dan uwa rabu dan uwa, amma duk duniya sun san kai ka kawo Abba Kyari. Abba Kyarin nan shine yake bata gwamnatin Janar Buhari, kowa ya sani, kuma kai ka kawo shi. Saboda haka da muka yi wannan da shi, na zo samu sauran zango, ya ce mishi ga yanda muka yi da abokin ka Sani Zangon Daura a gidan shi. Na ce ga yanda muka yi da abokin ka, ko baka ji ba, ni da Mamman Daura mun yi maganganu akan Abba Kyari. Ya kallon ya ce min na aika a gaya ma Janar Buhari ya kore shi, ya kore Abba Kyari. Ce, "Malam Mamman, wani mukami Janar Buhari baka zan ce ya kore ka?" Amma duk duniya suna magana abin da Mamman da Abba Kyari suke yi. Kai ko ba gaskiya ba ne, me zai hana su ja baya don gwamnati ba ta ci gaba? Da yake nan. Na biyu, Janar Buhari na taimake shi a yanda bana tare da shi. Farkon gwamnatin jawa nakan buga mishi wa in ba da shawara ya ɗauka ya magana shi kamun a hana. In ka tuna farkon gwamnatin nan, kamun a kai wata 6, Halilu Getso ya yi program kota 2 yana wa mutane bayani akan gwamnatin ko tafiyar Janar Buhari. Ni ne na yi initiating wannan. Na buga ma Janar Buhari, ya ce mishi ranka ya ba a gwamnati ba a wa mutane bayani. Ni ɗin nan ni ma na fito daga media company, media tana da amfani. Ina son Halilu Getso program, ya ce in gaya ma wani jami'in gwamnati, ba zan faɗi sunan shi ba a yanzu. Na gaya mishi, ya ce ba su da kuɗi, dan an yi bill, abin da ake so a wannan kota 2 ga yanda za su biya. Wani kuma daga cikin masoyan Janar Buhari ya ji ina faɗa akan ba a yi wannan ba, ya ce ne, ya ce an kira mishi Halilu. Shi ma ba zan faɗi sunan shi ba a yanzu. Na kira mishi Halilu, ya zo aka yi program kota 2 na Janar Buhari. Shin ba na taimakon Janar Buhari kenan? Ashe wani rashin taimakon Janar shine ka ce Janar Buhari baya kuskure, shine ka taimake shi? Janar Buhari dan adam ne, Janar Buhari yana kuskure. Mai san shi ba zai ce baya kuskure ba, zai ce ga yanda aka yi kuskure a gyara don tafiya ta tafiya.
Waɗanne irin kurakurai ne ka
Yawwa, mu abin da muke cewa, kowa abin da yake magana shine Mamman Daura, Abba Kyari, Mamman Daura, Abba Kyari, yan uwan Janar Buhari. To yan uwan Janar Buhari an sun mishi adalci shine bai kamata su riƙa abin za a yi magana ba. Domin me? Domin yan uwan shi ne. Mamman Daura, Abba Kyari. Idan Mamman Daura baya da mukamin komai, amma na nan a Aso Rock, shi ya kawo Abba Kyari. Kowa ya san cewa Abba Kyari nan hatta ministoci shi yake hana su ganin shugaban kasa. Yanzu rigimar da ake da Kachikwu, state minister na mai, Da GMD na NNPC, ai an yi mashi na Abba Kyari. Dan me Abba Kyari as chief of staff zai je yana board member na NNPC? Me yasa? Me ya kai shi gun? Shin aikin da yake na chief of staff bai ishe shi ba, zai je director a board din NNPC? Da yake nan duk abin da ake faɗa akan laifin Janar Buhari, in ya kaiwa sai a zo a ce Abba Kyari, Mamman Daura. Mu Daurawa zuwa gaba mu za a wa gori, mu Daurawa, a ce Janar Buhari ya kasa, bayan kuma ga suka jawo ya kasa. Ɗaya kenan. A yanzu ma gorin da aka fara mana shine Janar Buhari na shugaban ƙasa ya yi shekara 2.5 ba abin da aka yi a Daura. Ni na gaya musu, na ce da Allah dan Annabi, yanzu ba na magana Janar Buhari. Ai an ce matasa sun yi magana zuwan da ya kamata a nema wa mutane aiki a Daura, ya kamata a yi project na federal government a Daura. Ana maganar railway, Allah ya kai lokacin za a railway ta zo Daura. Wani aiki ne da yake cikin shekara, watakila ai shekara 10 ana yi in ba a yi sa'a ba, saboda sai wasu zo sun kawo kuɗi daga China. Wannan abin idan Janar Buhari ba shi ba ne shugaban ƙasa ba, a tsaya zaɓe 2019 zuwa 2024, mai yiwuwa ne wani ya zo ya fasa. Duk abin za a yi shi yanzu jama'a su gani, lokaci ne. Ba za mu daina faɗin gaskiya ba akan abin da ake ciki muddin muna da rai. Bayan yi wannan firar da ni, wannan ya zo ya sirman da ya shi wannan yaran har text mun cewa in yi hankali, ba mu wanda zai isa ya zo ya ce min ko zai mun wani abu a rayuwata, babu wannan mutumin. Tuntuni an sha min threat akan raina, ban taɓa damuwa ba, ba abin da ta sha min kai.
Alhaji Tijjani Zangon Daura kenan ke karin haske kan batun da ya shafi maganar zargin da yake ce akwai waɗansu mutane guda biyu a fadar shugaban ƙasa da suke hana ruwa gudu. To kuma ne gaskiya al'amari, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, ya ce an kafa hukuma a jihar Kaduna sabuwa domin ta sa ido wajen ganin cewa an gudanar da yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati. Ya ce wannan hukuma tana da matuƙar muhimmanci.
Fiscal Responsibility Commission wata sabuwar ma'aikata ce wanda aikinta ta sa ido yadda ake amfani da dukiyan al'umman jihar Kaduna. Akwai ta a gwamnatin tarayya, ko da yake mutane da yawa ba san ta dan ba ta tasirin da ya kamata ba. Fatanmu shine ƙarƙashin shugabancin shi Malam Ya'u Kauru, wanda yana gabanmu a Barewa College, duka babban wanmu ne, wannan sabuwar ma'aikata za ta samu tasiri, su sa ido su ga yadda ake kashe kuɗin gwamnati a jihar nan. Ko gwamna in suka ga ya kuskure wurin kashe kuɗin al'umma, ya kamata su tsawata mishi. Shi yasa dole ne a samu mutane waɗanda mu kan muna ba su girma, kuma mutane ne tsayayyu wanda kowa ya san gaskiyansu kuma zai rantse bisa kan gaskiyansu. Dalilin haka ne muka ɗauki lokaci mai tsawo kafin mu samu waɗannan kwamishinoni guda huɗu da muka rantsar. Mutane ba su fahimci cewa waɗannan kwamishinoni ne ba, daidai suke da kwamishinonin ilimi da kiwon lafiya da komi da komi. Kuma su sun mafi kwamishinoninmu ƙarfi, domin su dokansu ya ce za su riƙe aikinsu shekara, ina jin 5 ne ko? Kuma ba za mu iya cire su ba ma in sun mana laifi, sai dai mu je mu samu majalisa ta jiha ta yadda kafin a iya cire su. Dokansu haka ne domin su samu kwanciyar hankali su yi aikin tsakani da Allah ba tare da tsoron wani ma'aikacin gwamnati ba. Saboda haka daga yau Oktoba na 2017, in Allah ya yarda da rai da lafiya, suna nan har Oktoba na 2022. Bayan ma wannan gwamnatin ta kusa ta tafi, in ma an sake zaɓen mu mun kusa tafiya ne, su za a duba ko a sauya tenure ɗinsu. Saboda haka ine musu murna. Kuma wayan suke cewa Kauru bata da kwamishina, yau ta samu babban chairman. Domin Kauru ƙaramar hukuma ce wadda take kusa-kusa da zuciyan shugabanmu Janar Muhammadu Buhari. A kudancin Kaduna gaba ɗaya a Kauru ne kaɗai ya ci zaɓe. Saboda haka kullum na gan shi yana cewa me kai mu Kauru, yau zan je Abuja in ce na ba Kauru wani chairman ɗin. To da wannan nake son in sake musu godiya da suka yadda su yi wannan aiki. Shi ɗaya daga cikin kwamishinonin, Malam Ali Sa'ad, deputy governor, ya ce mu ai mai gidansa ne, shi ne chairman na AC lokacin da ya ba shi takara na House of Representatives. Saboda haka chairman, muna godiya, Allah ya taya ku riko. Ma'aikatar ku sabuwa ce, shi yasa muka samu mutane masu dogon shekaru na aikin gwamnati da sarrafa aiki, domin ku ne za ku fara wannan ma'aikata. Za mu ba ku mayan ma'aikatu kalilan daga gwamnati, amma yawancin wayanda za su yi muku aiki sai kun je kun nemo su, kun ɗauke su aiki. Allah ya ba ku sa'a, kuma Allah ya sa ku zaɓi ma'aikata na gari.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, a lokacin da yake kaddamar da shugabannin za su shugabanci wata hukuma da aka kafa mai sanya idanu kan yadda ake kashe kuɗaɗe a jihar Kaduna. Akan batun da ya shafi gudunmuwar da matasa kan bayar, musamman da wajen ci gaban ƙasa, Comrade Aminu Sayele Tilde ya ce akwai buƙatar a baiwa matasa dama domin a dama da su a cikin tafiyar Najeriya.
Ba waɗanda suka riga suka girma su ne kaɗai suke ci gaba da cin gajiyar Najeriya ba.
Gaskiyar magana shine a bawa matasa dama. Su ya kamata su yanke ma kansu hukuncin me zai iya kasancewa zuwa gabe game da rayuwarsu. Amma in ka kula, shugabanninmu sun yi, sun daɗa yi, sun ƙara yi, kuma har yanzu, har yau, har gobe suna kan neman su sake yi. Idan ka je wasu ƙasashe na kusa da mu, za ka ga yara ne ƙanana 'yan shekara 20, da wanda ya daɗe shine ya kai shekara 40. 'Yan 30 su ne shugabannin ƙasa, su ne sanatoci, su ne 'yan majalisu. Amma a nan za ka ga mutum ya tsufa, ya gama tsufa. Saboda idan ka ɗauki rayuwa, yanda ka fara yarantanka haka za ka girma har ka kai matakin da za ka sake komawa kuma ka koma yaranta. So saboda haka ya kamata su ba wa matasa damar su, matasa su yanke shawarin me ya kamata ƙasan nan ta zamanto da kuma ya ya kamata ta zamanto.
To kuna ba da wasu kasidu wanda musamman bayyana irin bukatun ku na ganin cewa matasan sun ba da ko kuma an shiga da su sosai a dama da su akan haka?
Kullum muna faɗa musu kuma muna ƙara faɗa musu, shugabanninmu su ba wa matasa dama. Maganan cewa sai ka kai shekara kaza ka yi takaran kaza, ka yi takaran kaza, duk ka daina. Idan mutum ya kai shekara 18 a rayuwa, ya balaga, ya zama cikakken mutum. In yayi laifi mai kyau, in yayi laifi Allah zai rubuta mishi zunubi. Idan yayi abu mara mai kyau, Allah zai rubuta mishi lada. So yana zai iya kuma yin aure. So yana daidai da ya yanke shawarin me yake so ya zama a game da rayuwar shi da makamantansu. So muna gaya musu kullum, amma saboda zalunci da kuma kin yadda da gaskiya, duk shi yake ƙara jefa mu a matsaltsalin nan.
A matsayinka na matashi, dangane da kiraye-kiraye da ake don sauya fasalin ƙasar nan, menene naka ra'ayin?
Gaskiya a ra'ayinmu, ko a yadda ko kar a yadda, ko ba daɗe ko ba jima, sai dai wani ikon Allah, ƙasar nan za ta iya darewa. Amma muna fatan mu ci gaba da zama a haɗe a matsayinmu na ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kasancewan yadda manyanmu da suka gabata, su Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, su Nnamdi Azikiwe da su Zik, da yadda suka haɗa mu aka yi forming Najeriya. Muna fatan mu ci gaba da zama a matsayinmu na Najeriya ƙasa ɗaya, kuma da kudu da arewa duka akwai albarkatu Allah Ubangiji ya zuba su. Na arewan ne wanda har yanzu ba a fara ɗiban su ba, amma akwai su ya fi a ƙirga. Akwai local government guda ɗaya a arewa wanda za ta iya ciyar da Najeriya gabaki ɗaya. Akwai ma'adinai da Allah Ubangiji ya sa su, wanda Allah ne kawai ya san yawan iya ma'adinan da suke ƙarƙashin ƙasar nan.
Comrade Aminu Salile Tilde kenan ke ƙarin haske kan batun da ya shafi maganar gudunmawar da matasa kan bayar a ci gaban Najeriya. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Bazanga, ja mu je.
Malam Tanau ya ce tsakani fa da Allah, mugunta fitsarin faƙoye, don girman Allah a yi maza a gyara, a jefa a zauna, a kuma je a duba. Su dai talakawa taimako suke nufi, kuma sun cancanta a ɗan dafa musu. Abinci suke nufi, musamman yanzu jihar Dodanni a ce wai za a kori ma'aikata kuma malaman makaranta kurun sama da 20,000 don sun faɗi wata 'yar jarrabawa da aka yi masu. Anya an yi lissafi, an ko duba da fasu aka yi aikin, da fasu aka zo har aka hau kujeran nan? Su fa mutanen nan su suka yi ihu kai da su fa aka yi kwaraniya, rani, matsala, zafi, rana, kai har ma da ƙaya, duk su suka soke. Amma yau an ce su an hana masu su ji daɗin dimokuraɗiyyar, kuma ɗan abin da suke samu an hana musu, an riƙe musu ɗan albasussukan nasu. An ce wai jarrabawa za a yi musu don kurin ba su ci duka jarrabawar ba, wai su an ce sun faɗi, kuma kora wai za a yi musu. Shin ina ake nufin talakawa su shiga ne? Ga 'ya'ya da dangi, ga mata da iyali, shin an hana musu jin daɗin rayuwa irin wannan? Anya a jefa a duba. Asali in ka kalli tsari irin na Gamji, shi taimakon talakawa ya fara, kuma da ya zo waɗansu ai ba su ci jarabawa ba a babban jami'a irin tasa, amma ya ɗaga musu kuma ya ce a je a koya musu duk ayyukan nan, kuma da su ake koyi. Yanzu idan ka duba, akwai manya-manyan katako a ƙasar nan, ko ma ƙarafunan nan da masu takalman ƙarfe, duk sanda aka ɗauke su wai zuwa su ɗaura ɗamara, ai Wasu tsawo bai kai ba, wasu kuma iliminsu, amma Gamji ya tsaya masu, ya kuma taimaka masu, ya ba su dama har sun riƙe ƙasar, sun kuma ayyuka irin wannan wanda har gobe da su ake koyi, kuma su ne abin nuni. Har yanzu an kasa samun wanda ya ɗara masu. Shin kai ina ka nufa ne? Talakawa fa ka duba yanzu, malaman makaranta fa ka duba, idan ka kore su, shin 'yan fashi kake so su je fa su zama, ko kuwa barayi kake nufi, ko kuma masu zuwa suna garkuwa da mutane ne kake neman ka ƙara? Don girman Allah ku riƙa jin shawara, kuma ku riƙa sauraron maganganu irin wannan da ku fa ake yi, kuma tunatar da ku ake yi. Ku kuka ce in an gani a faɗi, duk matsala irin wannan in ta taso a faɗi, za fa ku gyara kuma za ku taimaka. Kuma ko shakka babu kun ce ku kun zo taimako ne, amma wani taimako kuke yi? Amma
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. To da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.